Akbar.
Allahu Akbar. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'da, assalamu alaikum. Alhamdulillah, kamar yadda muka sami sako na gayyata na zuwa wannan lancin na masallaci a wannan gari na Tashar Barau, to ina mai bada haƙuri saboda waɗansu ayyuka na yau da kullum mun saba lokacin da aka tsara a matsayin lokacin da za a buɗe wannan lancin ko za a fara. Alhamdulillah, duk da haka ba mu zo a makara ba ko kuma ba mu makara ba, tun da gashi mun zo mun samu ana gabatarwa ɗin. To amma ina ba da haƙuri a matsayina na musulmi kuma jagora, a sa lokaci kuma na faɗa ban zo a lokacin ba, ya zama wajibi na ba da haƙuri. Da fatan za a yi min abubuwar wannan.
An maka.
An maka ranka.
Alal haƙiƙa ba ƙaramar nasarar rayuwa ba ce ka ga sunanka ba a matsayin iya shugaba ba, a'a, sunanka a matsayin wani mutum wadda aka sanya ka a masu ba da gudunmawa wa addinin Musulunci. Duk da cewar shi addinin Musulunci na Allah ne, kuma dukkan abin da mutum ya yi mai kyau, wannan kuma wa kansa ne. Ko da gudunmawar ko wannan abu da aka yi na lancin mun zo ko ba mu zo ba, lallai wannan aikin da aka ɗauko da izinin Ubangiji sai ya kammala.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka Allah subhanahu wata'ala a cikin nafsin Alƙur'ani mai girma yana magana cewar ya ayyuhal lazina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Na'am, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka taimaki Allah, to alal haƙiƙa Allah zai taimake ku kuma ya tabbatar da digadiganku akan addinin nan na Musulunci, shine Islama.
Gaskiya ne.
To ya Rabbi, ya Ubangiji Allah, kai ka halicce mu, ka yi mana ni'ima da Musulunci, ka san yadda muke ciki na gaibinmu da kuma zahirinmu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Alal haƙiƙa idan wannan lancin da muka zo, mun zo da sunanka ne don daga addininka, to ya Rabbi, ya Ubangiji Allah, ka sanya mu cikin waɗannan muminai waɗanda ka yi maganarsa a cikin wannan aya da Allah ya karanta.
Su ne ma ranka daɗe.
Ya Rabbi, ya Ubangiji Allah, sa haka.
Gaskiya ne.
To ba zan ɗauki dogon lokaci ina jawabi ba a matsayina na chairman, ba malami ba ne ni. Kada ku ga an ɗauko alarama na ƙasa da ƙasa an sa shi ya yi karatu kuma aka ce na yi jawabi. To duk daga iyayen gidana manya-manya a wajen masu kamfanoni, amma a matsayina na chairman da kuma councils na ƙaramar hukuma da al'ummar ƙaramar hukumar Ningi da baki ɗayanta, zan ba da gudunmawa wa aiki na wannan masallaci ₦100,000.
Allah Akbar.
Kuma ba wannan gudunmawa a ce gobe a zo a karɓa ne ko jibi ba. Ana hakika kafin mu bar wannan waje da izinin Ubangiji, gashi nan bai taho da wuri ba, amma na san nan da minti 3-4 zai iso kuma za a miƙa wannan 100,000.
Allah Akbar.
Sannan
Haka ake da shugabanni suka zance.
Wannan ba shi ne iyaka gudunmawar da za mu tallafa a wannan aiki ba, don na tabbata abin da aka kiyasta wannan aiki zai ci ba a samu rabinsa a wannan lancin nan ba.
To da izinin Allah za mu ci gaba da taimakawa, ko muna kan wannan kujerar shugabancin ko ba ma kai, a matsayinmu na musulmi, da izinin Allah.
Allah.
Ubangiji Allah taimake mu.
Jawabin mai girma shugaban karamar hukumar Ningi kenan, Honorable Mahmud Hassan Tabula, yayin launching na masallaci a garin tashar Barau. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.